Halayen da ke jawo ciwon ƙoda tare da lalacewarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Aikata waɗannan ɗabi'un marasa kyau ga mutum na iya jawo mai ciwon ƙoda nephritis. Don haka in ka ji ko kin ji wani abu da kike yi a cikin waɗannan abubuwan, sai ki daina. Na farko akwai riƙon fitsari. Jinkiri wajen yin fitsari cutar da kai ne. Mutum ya kasance yana jin fitsari amma ya ƙi zuwa ya yi. Yawaita riƙon sa yana takurawa. To ku sani, duk sanda ƙoda ta tace fitsari ta turo shi ga mafitsara, ba abun da ake so irin a fitar da shi, domin in kana riƙe shi to a hankali wani zai fara komawa ga ƙoda, kidney kenan, wanda daga nan kuma matsala za ta fara afkuwa. Sai na biyu, ƙin shan isasshen ruwa shi ma yana lalata ƙoda. Rashin shan isasshen ruwa wadatacce yadda ya kamata nan matsala ne, ya zama mutum yana jin ƙishin ruwa ya sha kaɗan, ko kuma mutum ya gama cin abinci musamman mai maiƙo amma ya ƙi shan ruwa kwata-kwata. Hakan musamman abinci mai nauyi da mai gina jiki irin su carbohydrate da protein. Mai irin wannan halin ya kuka da kansa. Shi ruwa an so ka sha shi ko kake shansa ba sai kana jin shi ba. Ma'ana ana so ka dinga shan ruwa ba sai kana jin ƙishin ruwa ba. Sannan in dai inda hali, in abinci ka gama cin abinci, ka sha ruwa mai ɗumi ko na tea ko ba ruwan sanyi ba. In ko na sanyi ne, to sai ka gama cin abinci sai ka sha. Ma'ana ruwan ɗumi kana tsaka da cin abinci kana iya shan shi, amma idan ruwan sanyi ne ana so idan ka gama cin abincin sai ka sha shi. Sai abu na uku, yawan shan gishiri akwai matsala ga ƙoda, ba sai ga mai hawan jini ba, musamman mutane da ke da irin ɗabi'ar nan ta ƙarawa abinci ko miya ɗanyen gishiri. Idan bai musu daidai ba, to su ma su kiyaye interfering da aikin cortex cikin ƙoda. Sannan sai shan magunguna. Na huɗu kenan, rashin ɗaukar ƙananun cututtuka ko symptoms da mahimmanci wanda mutane ke ganin ko ba a sha magani ba za a warke, kamar jin zafin ciki wajen gadon baya ko ciwon baya, murɗewar ciki, zafin fitsari ko ƙaiƙayin maƙogwaro ko ciwon mara yayin al'ada, ta yadda mutum shi ne likitan kansa sai dai ya yi ta ɗanɗana wa jikinsa su paracetamol da Feldene da sauransu. Sannan kuma shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba kuma ba yadda likita ya tsara ba, da kuma wanda dama ba likitan ba ne ya sa, wato self medication, wannan na cutar da ƙoda ƙwarai da gaske. Don haka duk mai irin wannan shi ma to ya sani yana yi wa kansa da kansa cutarwa. Sannan abu na biyar shine yawan cin nama. Yawan cin nama fiye da kima suna su ma masu wannan al'ada su sani cewa ba burgewa ba ce ka mai da cin nama kullum da kullum ko kuma ɗaya ko kurum kake daga fata. Hasali ma ƙila baka ko baki ƙoƙarin motsa jini. Sannan in kuma son samu ne ka dinga cin nama daidai misali. Wannan shi ne abubuwan da suke lalata ƙoda kamar yadda muka gaya muku.
Ga shi nan mun zayyano muku su, mun muku bayani a kansu. Akwai riƙon fitsari, akwai ƙin shan isasshen ruwa, akwai yawan shan gishiri, akwai shan magunguna fiye da kima, akwai yawan cin nama shi ma fiye da kima yana jawo ƙoda matsala. Shi cin nama fiye da kima ba a motsa jini yana haifar da ƙoda problem. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.